Kwankwasiya amana. To alhamdulillah, jama'ar Ƙaraye Local Government a Kano ta Kudu, lokaci babu da za mu tashi. Amma tun da siyasa muke yi, idan aka yi mana sako kamar yadda shugaban jam'iyya yake cewa mu Kwankwasiya kowa ya taba mu sai ya ji mu. Kawai sako zan aika. Yanzu Kano ta Kudu da jihar Kano sun ɗau ɗamara ta canji. Kano ta Kudu wayayyu ne, lokaci ya yi matasa. Babu wani jangwala gwada a Kano wanda zai karɓi kuɗi a hannun ɗan takara ya zo ya tsayar mana da ɗan takara ya ce shi za mu zaɓa. Kun san wanda za ku zaɓa. A shugaban ƙasa wa za ku zaɓa, a gwamna wa za ku zaɓa, a sanata wa za ku zaɓa, House of Rep wa za ku zaɓa, State Assembly wa za ku zaɓa. Na ji wani da yake da awar shi ɗan sarki ne yana magana, to ga saƙo. Wato duk mutumin kirki baya jawa iyayensa magana. Alama wanda ba ɗan halak ba shine yake janyowa iyayensa magana. Idan mutum ya yi ɗaya ba za mu mayar masa ba, in ya yi biyu ba za mu mayar masa ba, in ya yi uku ba za mu mayar masa ba, saboda kunya da girmama juna. Amma idan ya yi yanzu mun faɗa wa in utun uduna, kai da kake cewa ɗan sarki ne, muna jam'iyyar baya an zo ana yin sarakuna a jihar Kano, muka ce a bawa wannan ɗan sarkin. Gwamna ya ce a'a, sarki mai hali uku ba a bashi sarki. Duk ɗan finke wanda zai karɓi kuɗin ɗan takara ya ci kuɗin jam'iyya, kuɗi ko na likafani ne sai ya ci, ba a bashi sarki. Na biyu, irin wanda za a bawa sarki sai wanda ya san ƙalan lahu ƙalar rasulu. Wanda za a ba sarki sai wanda za mu iya ganin satifiket ɗinsa na digiri ko na masters ko na PhD. Ba zai iya yin sarki ba don ba boko ba arabiya. In ɗan sarki ya ƙare sai dai a sa shi ya zagi mutane, to waƙar Ɗan Ƙwairo ta kama shi. Ɗan Ƙwairo ya ce kyawun ɗan sarki 80 in ya yi 60 bai gaji gidansu ba ta ɓace mai, sai bi ɗan jalli a samu na shandawo kar'ana. In ka ji ɗan sarki ya ƙare a neman kuɗi, to ya zama sarautar gidansu ta fi ƙarfinka. Ni Kawu Sumaila ban gaji kuɗi a gidanmu ba, ni Kawu Sumaila ban gaji sarauta ba. Abinda na gada a gidanmu siyasa, kuma ni ɗan halak ne. Mahaifina ya tsaya zaɓe 1983 na House of Representatives, Sumaila ta kai federal constituency. Naga aka kada shi, na ga ciwon da ya ji, suna da shekara 15, na ce wallahi sai na ɗauka masa fansa. Shekara 20 sai da na ɗau fansa na zama ɗan majalisar tarayya. Ku je ku koyi yadda ake sarki a wajen Sarki Sunusi na Kano, wanda ya ɗau fansar gidansu, ko a wajen Sarki Aminu Ado Bayero, ko a wajen Sarki Nasiru Ado Bayero. Wayannan su ne 'yan sarki. Allah ya ji ɗan sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya ji ɗan Galadiman Kano Ahmadu, Allah ya bawa Galadiman Kano Abbas lafiya. Wayannan mutane sun yi ƙoƙari wajen kare martaba da girman sarautar Kano, muna yi musu addu'a. Allah ya gafartawa Sarki Sunusi na ɗaya, ya tare 'ya'yansa ya yi musu addu'a lokacin da aka yi report 1963, report na Mofet, wani bature ya yi musu addu'a ya ce duk wanda yake son sa ya sauka. Aminu Ciroman Kano ya ce na yi wa sarki biyayya na sauka, ya ce in Allah ya yarda ɗanka sai ya yi sarki. Wannan addu'a ta sa Sarki Sunusi sai da sarkin Kano. Ina 'ya'yan Dabo, ina 'ya'yan Dabo, ina 'ya'yan sarautar jihar Kano Dabo. Duk mutumin da ya janyo zubar muku da mutunci, ya janyo a ringa zagin gidan Dabo, aka ci mutuncin gidan Dabo, yana yawo, to wannan mutum ya kamata kowa ya sani cewa makiyin Allah ne, makiyin Annabi, makiyin Shehu Usmanu Dan Fodio. Shi yasa Na Rambaɗa a wata waƙarsa ya ce ɗan sarki mai ɓarnar gidansu ya bar sarki ko ana dara. Muna yi wa sarakunanmu addu'a. Sarkin Ƙaraye marigayi Allah ya gafarta masa, na yanzu Allah ya bashi lafiya. Sarkin Rano Allah ya baka lafiya. Malam Nasiru Ado Bayero, irin ɗan sarki ga kuɗi ga mulki ga isa. Irin Aminu Ado Bayero, ɗan sarki ga kuɗi ga mulki ga isa. Irin Gaya, Gaya sarkin Gaya, in yana yin turanci ko in ya ɗauki risala, ba yadda mutum zai yi sarki ba zai iya fassara risala a Kano ba. Kai ɗan sarki ba wanda yake jin tsoro.
Dan mutumin da kaga mun ragawa a Kano kunya ce da kara, ba wanda muke jin kunya. Kuma wanda ran zaɓe ran 25 ga wata, muna da mazaɓu 171, muna da local government 16. Shiru shiru ba kyara ba ce, gudun magana ne. Mun je majalisa shekara 12, gudunmawa da na bawa Najeriya kafin na bari sai da aka ce sunanka OFR. Duk tsohon da ke fadar Kano, duk gudunmawar da ya ban Najeriya ko ya bawa Najeriya, ƙarshen sa shi ma OFR ɗin ke. Dan ni haka uban mutane ne, ni OFR ce da ni wanda suke ce mana yara su koma gida su tambayi yaro wanda ya yi shekara 75 ya je yana durkusawa jikansa. Ai yaro da ilimi, yaro da karatu, ai ba yaro bane. Haka ne ko ba haka bane? A ƙarshe na ji maganar makaranta. Jahili baya gina makaranta, jahili baya nema wa yara tarbiyya, jahili gidan haya yake yi ya zauna ana bashi kaso. Amma wanda yake so ya gyara wa mutane gobe, ya samar da tarbiyya a garinsu, sai ya je garinsu ya yi makaranta. Mu garinmu muka je muka yi makaranta, kuma professor, professor, professor guda 20 ne a makarantar nan wanda suke aiki, PhD, PhD, PhD sama da guda 30, masu digiri biyu, ba mai digiri ɗaya da yake koyarwa a makarantar da ni. Na tsaya zaɓe na House of Rep sau huɗu, kuma tun na ci. Da na ci zaɓen da na tafi Abuja, na tari shugabanni ko 'yan majalisa su 360, na ce ina so in zama shugaba. Suka ce tashi ka nuna capacity ɗinka. Na nuna capacity sau biyu, aka bani deputy opposition leader. A boko ina da certificate na Oxford, ina da na Harvard, ina da na Cambridge, ina da na Bayero, ina da na NDA, ina da na Alƙalam. In ka dawo Arabiya, tun daga kan alhamdu min aljinnati wan nasi, ina zaune ko bacci nake yi zan baka fasara. Duk azumi garinmu nake komawa in zauna a buɗe a shafa na yi fasara. In ka isa wannan ya kamata ka koyarwa nake yi a university. In ka isa je ka koyar. Littafi ake buɗewa a gabana. Kai in kai ɗan sarki ne, je ka koyar. Uwata an ga ganta fashin goshi ne da ita, babarbariya ce, da ba baiwa bace uwata.